Littafin Ruwan Bagaja na Alhaji Abubakar Imam. A cikin farkon zamanin Shehu Ɗan Ziyazinu, an yi wani mutum motsatse wanda ake kira Koje Sarkin Labarai. Dalilin da yasa ake kiransa haka, don haukansa ba na zagin kowa bane, ba kuma na dukan kowa bane. Shi dai abin da yake so ya ji labari ya tafi waɗansu ƙasashe ya riƙa ba attajirai da sarakuna, su kuwa suna ba shi abinci. In ya baka labari wanda baka sani ba, in ka bashi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare kai ya ce kai kuma sai ka bashi wani labari wanda shi kuma bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har ran nan Allah ya sa ya isa wani gari wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin, aka kai shi masauki. Da ajiye kayansa sai ya fito ƙofar fada ya shiga halinsa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar uku yana ba sarki labarurruka, fadawa kuma suna biyansa da waɗansu labaran, wato maimakon waɗanda ya ba sarkin su. Sarkin ƙasar ana kiransa Sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani ƙaton gida mai benaye da yawa. Ya tambayi barorin da ya tarar zaune ya ce, shin gidan wane ne wannan? Suka ce, wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje Sarkin Labarai ya ce musu, zai fito yanzu? Suka ce, wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba. Koje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap, duk zaure aka tashi. Da mai gida ya shigo aka faɗa aka yi gaisuwa. Da ya zauna ya dubi Koje ce, wannan fa wane ne? Koje ce, ni ne sarkin labarai. Yau kwana na 10 a nan garin. Kaji kaji safara ta, ka kuwa yadda ake biya na. Ko kana iya saye? Mai gida ya ce, to faɗi mu ji. Yau Allah ya gama ka da gamanka. Koje ya murmushi ya ce, to sai dai mu ce Allah ya gama kowa da gamansa. Sa'an nan fa Koje Sarkin Labarai ya tsinke, ya yi ta zuba labarai, baya ko wakafi balle aya. Da ya faɗi kamar 30 sai ce mai gida, biya waɗannan tukun sa'an nan in ji ƙarfin ci gaba da waɗansu. Mai gida ya ce ƙara dai, ya yi ta zubawa har Allah ya sa ya gaji. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce, to duk kai labarurrukan ka ashe ba su fi a ba da su daga safe zuwa magariba ba, har ake kiranka wani Koje Sarkin Labarai. Kuma ya ce masa, to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan har Allah ya sa na samu arzikin da ka gani. Mu gani in na yi ƙoƙari na gajarce labarin ko ma ƙare cikin kwanaki 10. Koje Sarkin Labarai ya duka ya yi bankwana, gari na wayewa. Sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame, ya dubi Koje ya ce, kunnen ka nawa? Koje ya ce 2. Ya ce, to ƙara na uku ka sha labari. Koje ya ce, to madalla. Na farko dai, in ji mai gida, sunana Alhaji Imam. Ubana kuwa wani babban malami ne na sarkin Sudan, sunansa Malam na bakin kogi. Sai dai ya kai dattijo har ya fara tsufa, ba a taɓa koɓari a gidansa ba. Abin ya dame shi ƙwarai. Ga wagagen littattafai tuli ba mai gado, amma ko da yake malamin nan ba shi da ɗanasa na cikinsa, yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Saƙimu. Komai uban nan nawa ya masa, uwar ba ta godewa, shi yaron ma baya godewa. Ana nan zaune dai haka, yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekaru 15 ya zama barde sadauki. Da ya ga dai yayi ƙarfi sai fara fita ƙauyuka yana tara hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan yayye ya hana shi yaki, saboda haka sai ya sa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 cikin turu, malamin ya ce a sake shi. Da aka sake shi ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma ya yi damo bai ce kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi ya shiga turakan malamin ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa a cikin likafani. Da gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki ubansa ya cika da daddare, ya ce wai ciwon ciki ya turnike shi. Aka tare aka yi jana'iza aka watse, mata suka yi ‘yan koke-kokensu na al'ada suka bari.
Ana nan bayan 'yan kwanaki da rasuwar malamin, sai Sakimu ya mafarki ya ga malamin a tsaye. Sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin. Sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya dugunzumar da ransa. Da gari ya waye ya tara malamai don su yi masa duba. Dukkan malamai kowa ya dukufa ya zana ya shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babban sa ya ce za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shine zai kashe ka. Sakimu ya ce ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ce. Mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma ko ya taɓa ku ɓace min da gani bokayen wofi. Ko na malami ya kakkaɓe hannuwansa ya tashi zabu-zabu don kunya. Da tsakar dare Sakimu ya tashi ya kulla wannan ya kwance, yana ta juyayi da zuciyarsa yana cewa Allah abin tsoro, malami abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in hallaka matan nan huɗu duk masu takaba, don kada maganar masu dogayen gemun nan ta zama gaskiya. Saboda haka ya samu guba, ya yi ta ba su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya suna mutuwa, ana cewa bakin cikin rabuwa da malamin ne ya kashe su. Amma ni tsohuwata dama ba ta garin. Tun rasuwar tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita ƙauyen da suke. Saboda haka ita ma Sakimu bai ƙyale ta ba, sai ya aika wani bakin bawa nasa har can ƙauyen, ya umarce shi ya san yadda zai ya sace ta ya kai ta da ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirji ya je sace ta, ya rufe bakinta, ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa. Ya aza ta kuturi ya yi dawa da ita, ya yi ta kutsawa cikin daji da sukuwa har kusan asuba. Sa'an nan ya tsaya. Ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi. Nan ya faɗi ya mace, doki ya dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas, ta rasa yamma, ta kuma firgice, ta tambayi hanyar koma gida. Tana cikin tafiya kwanci tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwanci tashi ciki yayi girma aka haife ni. Ta haife ni nan gidan limamin garin, aka samun suna Alhaji Imam. Abin da yasa aka samun Alhaji, da rana Haji aka haife ni. Abin da yasa kuwa aka samun Imam, dan limamin garin bashi da ɗa bashi da jika, saboda haka ya ce ya samu ɗa. Har ya samun Imam, wato liman na biyu bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata ya kututu. Da ta yi 40 aka ɗaura masa aure da liman. Ina nan har na samu shekaru 12. Liman yayyayi da ni in yi karatu na gagara. Gani na girma ban san ko alif ba. Duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai, baya yi min wata muguwa harara balle fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a, sai na ga liman babana ya dawo gida idanu sharaf sharaf da hawaye. Na tare shi da kuka na ce baba lafiya? Ya kada baki ya ce ina fa lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro. Na tambaye shi dalilin haka, ya ce wai dan yau ana cikin fadanci. Ya ce ɗansa Yarima ba shi da lafiya, sai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari da mutanen garin nan duk sun huta da mashasharar zamani. Daga wai na faɗi ‘yar wannan sai sarki ya harzuka ya ce wai ba'a nake jan shi da ita. Ya ce wai in ba shegantaka ba da shakkiyanci da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya samu ruwan bagaja a duniyan nan. Ko da na ji baba ya ce haka sai raina ya ɓaci, hankali na ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata na shiga gida na nemi gafara ga iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai, ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu ne ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwanaki 70, ran nan sai na hangi wani dutse cikin ƙungurmin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wurin dutsen can, wataƙila ko na samu ruwa in ɗan haɗiya. Na tasamma dutse haikan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo, ne tsammani ba a rasa ruwa cikinsa. Saboda haka na kutsa kaina ciki ne ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya sai na ji an ce kai mutum ko aljan. Da jin haka sai na kaɗu, hanta ta ta ɗauki rawa. Ne ta maza dai na ce mutum ne.
Daga nan fa sai na ga wani tsoho ya taso min tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa, ya tambaye ni labari na, na kwashe masa duk tun daga farko zuwa ƙarshe. Ko da ya ji niyyata tan ɗebo ruwan Bagaja ce, sai ya ƙara ƙara mai tsanani ya ce, ƙarya ka ta sha ƙarya ɗan samari. Wannan jawabi nasa ya tsinke ni. Da na ga ya natsa na ce, baba, kai mutum ne ko aljan? Abin da ya sa na ce masa haka, dan na ga su mata kawo masa har ga ƙirji. Ya amsa min ya ce, ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 70 a nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau. Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da danginsa. Kwamfa ashe babana ne wan liman. Ko da liman yakan riƙa bani labarinsa yana cewa ya bi uwa duniya, ba a san inda yake ba ma. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko wane ne, sai muka rungume juna muna kuka da murna. Ya tambaye ni labarin gida duka, na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwana biyu nan gunsa na huta, ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna, na ce masa ya buga min ƙasa ya gaya min labari na da labarin niyyata. Ya bugi ƙasa ya ce, ruwan Bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljanu, ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa. Da ya gama labarinsa na ce, to tunda dai akwai shi a duniya, sai dai in mutu wurin nemansa. Dan liman ba shi ya haife ni ba, ba zan bari a kunyatar da shi ba. Bayan na yi kwana 70 na tafiya, sai na isa Tambutu, na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki, na ce ni falke ne, kayana suna baya, za su zo bayan kwanaki 3. Abin da ya sa na ce haka, dan na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke. Ka san tafiyar mara wuri sai cin zango, saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in samu taro in sayo miya, in bi ƙofar gidana da na sauka in warwatsa ko ina. Abin da yasa nake haka, dan ina da wani aboki ne attajiri. To ko da yaushe ya zo ganina da maraice, idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara ku sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma in ce nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa nakan ce ai nan ma duk sun ɓata shi. Wato dan ya ce lalle ni mai arziki ne. Dukkan almajiran garin ni ke ciyar da su tun da na zo, alhali kuwa da kyar nake ci da kaina ma. Abin ikon Allah sai ku suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum sai in te masa roman baka ina cewa idan shanuna sun zo ba zan sayarwa da kowa ba sai kai. Ya kama kowanne ya karya yadda yake so, da ni ne da abubuwana. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba, sai ran nan ya ga waɗansu fatake. Sai ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce i haka nan ne. Na tunkare su na ce shin kun baro waɗansu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce i, gobe suna isowa. Wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan na ce ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan. Na fita na bi wata hanya shararra na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwanaki 41 sai na isa wani gari wai shi Saburi, wani babban birni ne, amma duk garin jahilai ne na inna lillahi, ba wanda ya san ko alif sai ni fa da na isa yau. Ni ko ban san komai ba cikin Alkur'ani sai wata aya da nake ji malam na ja kullum in yana ashan, wai ita mudahammata ne. Da zuwa na samu wata doguwar tasbaha, na nufi wajen sarkin na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Da sarki ya ji haka ya murna da zuwa na, ya ce to ina za ka? Na ce nan na zo. Kullum ina mafarki da ƙasar nan ana gaya min in zo in riƙa yi muku sallah dan za a sa ku a aljanna ko duka domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na samu wata 6 cur ina yi musu sallah, ban san abin da nake faɗa ba sai mu da hammata ne ko yaushe.
Duk yaran gari aka kawo su in koya musu karatu. Bayan kwanaki kaɗan kowa ya haddace mu da hammata ne. Wanda ya iya ƙwarai sai ya riƙa faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya ko ya shaƙe, ko kuwa ya yi wata iri daban, ya iya kenan. Bayan na yi watanni kamar 7, ran nan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya bashi labarin shahara ta ƙasar duka. Ka san malamai da san ƙure 'yan uwansu, sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗi da yawa dan sai abin da na ce ake yi a garin, har an mai da ni kamar gunki. Da malamin na ya zo muka gaisa sai na ce, ya sunanka? Ya ce sunana Malam Zirke ɗan Muhammad. Kai ya sunanka? Na ce Malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah. Ya ji ban iya komai ba, sai fara sara na wurin sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, Malam Alhaji Imam fa baya shafuwa a ƙasar nan duka. Zirke ɗan Muhammad da ya nace da tambaya dan a kunyata ni a yi min dariya. Rannan sarki ya kira ni ya gaya min duk abin da malamin na ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ƙaryan maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na ce ina tuna jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya. Lalle dai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a taru a yi ƙure. Da sarki ya ji haka sai ya ce riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye duk aka taru. Sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai ga yara uku da tsibin littattafai. Na ce daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin Malam Zirke ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin ya taho, tap tap tap, aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a maƙil. Bayan mun gaisa da shi na ce waɗannan littattafan su ne ka kwaso? Waɗannan littattafai ne to? Ya ce akwai Attaura, akwai Zabura, akwai Linjila da Alƙur'ani da Samarkanda da Lawali da Sani, waɗansu ba na ko iya tuna sunan nakinsu, ban taɓa ji ba ma. Da na ji haka na ce ab, duk waɗannan baka haddace su ba tukuna, sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dube ni ya murmushi. Sa'an nan na ce wa waɗansu yara, ku kau da su can gefe, mu da ka za mu yi. Ina amfanin sanin littafi kawai, karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an nutsu an yi shiru, na share ƙasa sai ka ce mai shirin haddi. Na zana wata alama, na dubi Malam Zirke na ce menene wannan? Ya ce nun ara ce. Na ce haba sake dai. Ya ce ra. Na ce haka ake ra a gidanku? Ya ce lam'ara ce. Na ce wannan makarecin malami ne ya koya maka. Da ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙensa na Alƙur'ani masu kama da wannan alama, na ce ƙarya yake. Da ya ce ya bani gari sai na ce kuma tso ku gani. Sa'an nan na dubi mutane na ce wannan ba ra ba ce, ba lam'ara ba ce, ba nun ara ba ce, tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce haka nan ne malam, haka nan ne malamin malamai, haka ko tsayuwar wata yake. Na dubi Malam Zirke na ce wa yara ku yi masa eho da tire. Suka bi shi eho eho. Daga nan ko ta kan littattafansa bai biya ba, ya wajen gari yara na jifa, ya tsere da kyar. Ka ji rabona da wannan malami. Bayan na ƙara 'yan kwanaki sai na isa wani gari mani'imci, wai shi Yamel. Ko da na fuskanto garin sai ne ta jin ganguna da kalangai suna tashi, su kakaki da fare da algaitu, sai busa tsaki. Shagali dai ba kama hannun yaro. Ina tafiya sai ga wani yaro yana gudu za shi wurin biki. Na kira shi na ce kai samari, yau garin lafiya? Yaron ya ce ɗan mori na sarki ne aka kawo mata yau. Na ce daga ina? Yaron ya ce yar sarkin ƙaryatun Na'im ce aka gama su. Ko da na shiga garin ban ko zauna ba sai ƙofar fada wajen da ake biki. Na shiga biki ne ruwa ne tsaki, kamar ƙanina aka sa a lalle. Nan da nan duk na shahara ga maroƙa, suka tambayi sunana, na ce Alhaji Imam.
Ana biki da dala-dala, amma ni da fam guda-guda nake yi. Wannan shagali da na yi ya sa sarki ya maraba da ni, muka yi abota da ɗan sarki, dare kaɗai shi ke raba mu. Gaisuwa ko ina daga gidajen fadawa da attajirai da malamai da sauran manyan gari. Da haka fa duk na azama cikin ƙasar. Saboda haka wuri na masu laifi ma suke zuwa suna kamun kafa, masu son sarauta gare ni suke neman ta. A kwana a tashi sai ne gaba zuwa Sasa. Da shiga garin sai Allah ya mun gamo da katar, na sauka gidan wani kwara mai sulai. Na kama kaina sai ka ce wani mumini. Da kwara ya ga halina sai fara jana a jika. Bayan 'yan kwanaki kaɗan ya maida ni yaransa, ya saka min al'amuransa duka, na shiga cikin dukiyar ina bindin-bindin. Ba na aikin fari balle na baki, sai dai ko da yaushe in wanke goma tsoma biyar. Sannu sannu har na fara shiga dukiyar da barna. Sai in tara shagali a yi ta goge. Gogen yakan riƙa cewa, Alhaji, kada ka ɓata hajin taka. Ni ko sai in riƙa cewa ni na je ni zan koma. Na kafa bid'a a garin ko ina sai a zo don shagali ne take cire ni. Da kwara ya ji haka sai fara ƙoƙarin yadda zai kama ni ya sa a ɗaure. Ya haƙa min wannan tarko in kuɓuce, ya haƙa can in kuɓuce nan. Da ya ga haka ran nan sai ya aiko a gaya min ya mutu. Aka zo aka gaya min, aka rarrashe ni in je in gani, dan ba shi da ɗa ba shi da jika sai ni. Ni ko na san halin kwara da wayo, ban dai kita mutane ba, sai na tafi. Aka ce ga ɗakin can, ko rufe shi ma ba yi ba, sai na zo dan ni ne ɗansa, na leƙa ta taga sai na gan shi kwance baki buɗe. Shi ko abin da yake so in shiga ɗakin ya kama ni. Ko da na dube shi da kyau sai na tabbatar ba mutuwa ya ba, sai na ce Allah sarki, amma ban yi tsammanin ya mutu ba. Wanda ya kira ni ya ce subhanallahi, dan me? Na ce dan na ji an ce kwara ba sa mutuwa da baki buɗe sai a rufe, to ga wannan kwaran nasa a buɗe yake. Da kwara ya ji jawabi na sai ya rufe baki, wai dan in yadda ya mutu, sai ka ce ni gaula ne. Ashe wanda ya mutu ya taɓa motsi, balle har ya rufe baki. Ko da na ga haka sai ne waje. Da na ga dai zama bai same ni ba sai ne gaba. Ina tafiya cikin daji sai na ga wani baƙauye da jaka ɗaya ba sile ɗaya da kwabo biyar. Ne ta tambayarsa, duk ya gaya min labarin yadda ya samu kuɗin da yadda ya kashe sile ɗaya da kwabo biyar ɗin nan. Da zai tsaya ratse sai ya bani riƙe masa, wai shi ga abokin tafiya. Da daddare na kawo alkali waɗannan, na koma na shiga shagali da sauran. Ranar na fita waje garin shan iska sai na tsinto wani murjani, ashe na 'yar sarki ne aka sace ya faɗi. Na kawo kasuwa sayarwa, ko da aka ganni sai aka kama ni, aka kai ni gidan alkali. Na yi juyin duniyan nan aka ce ni na sace shi. Aka yi mun bulala 20, aka kai ni gidan yaro wata 3. Na tarar da bakauyen can da ne wa rikicin kuɗi na sa aka ɗaure shi shekaran jiya. Ko da muka yi arba ya ce Allah sarki, alhaki kwaikwayo. Aka gama kafafuwan mu tare aka ɗaure, na dube shi tun daga ƙasa har bisa, sai na ga yayi kama da Malam Zirke ɗan Muhammad, wancan da na sa aka yi wa tire a Saburi garin jahilan nan. Na tune shi da magana ran nan, ya ce haba, tun da ni ma nake sansana kai ne. Muka ba juna labarin rabuwanmu, muka yi ta duban juna da abin sai an bato. Bayan wata 3 aka sake mu, da muka huta kwana 2 sai muka yi shirin zuwa ƙasashen Ris tare da shi. Ya zama kuma abokina. Muna cikin tafiya a daji sai wani mahaukacin raƙumi amale ya biyo mu baki buɗe. Muka sheƙa wurin wata itaciya muka hau. Shi kwa raƙumin ya tsaya nan gindin itaciyar nan yana jira wai sai mun sako ya tasan mana. Muka rasa yadda za mu yi tun da safe har azahar, gashi kuwa cikkunan mu suna ta kiran Ciroma. Can zuwa la'asar sai na ga waɗansu Fulani za su tafi yawon sharo. Da dai na hange su kan hanya sai na ce kai masu tafiya uwa ku, ka san bafula ce kan bakin rai. Daga can kuwa sai suka nufo mu da gudu, wai su ji dalilin da yasa na zage su. Da dai raƙumin nan ya kyalle ido ya gansu, Bai sake koma ta kanmu ba, sai ce da ku aka gama mu. Kowanne ya ranta suka yi dawa, mu ko muka sako muka yi tamu hanya. Ga mu nan sai birnin Ras. Zirke na can yana kalle-kalle har na ɓace masa, ka ji rabuwata da shi. Na yi gaba na shiga jirgi, na nufi Alkama neman abin da ya rabo ni da gida, wato ruwan Bagaja. Da muka sauka a wani tsibiri don mu huta, sai na tafi yawon shan iska. Jirgi ya tashi, aka banna a nan ne kaɗai. Bayan sun wuce na tashi da tafiya, ina neman ruwan, wato ina neman wani jirgin in bi su. Ina bin bakin teku sai na tarar da wani mutum a zaune, na dube shi da kyau, ashe dai Malam Zirke ne ɗan Muhammad. Da na ga haka sai na ce Zirke ɗan Muhammad. Sai ya amsa ya ce himma dai ɗan Shehu. Muka tafa ya ce wallahi tun da ka zo na gane ka. Muka ba juna labarin rabonmu. Bayan saduwanmu sai muka ci gaba da tafiya har muka isa wani gari, muka tafi fada. Sarkin garin ya sa aka yi mana masauki muka sauka. Ran nan sai da na bari sarki ya fito daga masallaci, sai na kama Malam Zurke da bugu. Bai san hawa ba, bai san sauka ba. Sarki ce kai lafiya yau kake dukan dan uwan naka? Nace ina fa lafiya tunda yake zagin ka. Ni ko kowane ne ya zagi sarkin duniya kamar ka, ai ba zan ƙyale shi ba. Sarki ya ji daɗin kalamina, ya sa aka kori Malam Zurke da duwatsu. Da haka fa muka rabu da Malam Zurke. Da naga sarki ya sa an yi wa ɗan uwana wulakanci haka, sai na fara jin tausayinsa, amma daga baya naga dai ba shi da kaico. Abinda mutum ya shuka shi zai girba, in hairan hairan, in kuma sharran sharran. Na shiga cikin ruwan Bagaja, amma ko wanda ya taɓa jin labarinsa ban samu ba. Da naga haka sai na sallami sarki ya bani kyauta. Na niyya na tashi sai wani gari wai shi ɗan dago. A can na samu wata yarinya, ‘yar wani malami, ana ce mata Jamilatu. Ka san ni da rigima sai na shiga biɗa aure. Muka shiga kai toshi, yarinya kuwa bata fidda wanda take so ba. Kai muka yi ta caca kuɗi. Ran nan fa sai na je na gaya uban, na ce ya kamata yarinyar nan ta fidda wanda take so kowa ya huta. Da ya gaya mata sai ta ce wa uban, bayan kwanaki 3, baba ka je ka gaya wa kowanne daga cikin masu neman auren nan nawa, ka ce ciwon ciki ya tarnake ni jiya da daddare har na yi ajali, mu ji abin da kowa zai ce daga cikinsu. Uban ya ce to. Bayan an kwana 3 ran nan sai je gidan guda ya ce wane, ai Jamilatu je ta rasu, ciwon ciki ya tarnake ta har ta mutu. Ko da ya ji haka sai ya ce ai maganin ku kenan, an ce ku yi mata aure, san sata ya hana ku, to ta mutu ba mai tuna ta. Da tsohon ne ya ji haka ya haura takalmansa ya gaba, yana matsa matsan hawayen ƙarya, ya nufi gidan ɗayan ya gaya masa haka. Shi kuma da ya ji haka sai ya ce maganin mai ruwan ido kenan, ku je ku binne ta. Tsoho ya sa kai ya fita ya nufi gidana. Ko da na ji wannan jawabi sai na shakkar mutuwan nan, ko da yake na san ikon Allah ya fi da haka. Nan da nan sai na ɓarke da kukan ƙarya, na ruga na sawo tufafi na nufi gidan ina matsa matsan ƙarya. Da na isa gidan na tarar da ita a kwance, sai na rungume ta ina salati. Da ta ji haka sai ta buɗe ido ta ce a ɗaura mana aure, ta yi miji. Nan da na aka ɗaura mana aure da ita, aka sa ranar biki, aka yi shagali aka gama. Da mutanen nan da na kasa suka ga haka sai suka shiga ƙyashi na ƙware da gaske. Da sun hange ni sai su shiga zagi na, mai tsinewa na yi, mai zagi na yi. To ni da nake baƙo lalle sai in kame bakina, shine yafi. Abu da ya tsananta har suke makircin da suka ƙwace min matar, suka yi min magani na makance. Duk yan abin hannuna suka ƙare, na rasa abin da zan yi in samu abinci ma. Da dai na ga abin ya kawo ga haka, sai na fara zuwa su, don tun ina yaro na iya. Ina da wani yaro wai shi Armi, kullum sai ya jagora ta ya kai ni bakin teku, ya sa ni a jirgi ya riƙa sa ko mata ina so. To ka san halin sabon makaho, gardama.
Kullum in mun tafi su da yaron nan, in mun kai gaba sai ya ce min, "Alhaji, mun kawo." Wai in dan kada in ce na makance. Sai in ce, "Wannan wani irin magana banza ce, yan na gani nan ku dilim nake." In yaron nan ya ce mun kawo, sai in zage shi, in ce ya mai da ni makaho kenan ko? In ce masa, ai ni ma na san mun kawo dan ina gani. In ya ce in shiga ko in sauka daga cikin jirgin da muke, sai in ce masa, ai dama duk shirin sauka nake. Wannan wani irin yaro ne. To Allah ya zuba yaron na haƙuri, saboda haka baya ko ɓata ransa da wannan. Muna nan da shirin nan sai wani yaro ya zo ya ce yana so ya min barantaka. Na ce to ashe Malam Zirke ne, ban sani ba. Suka zama suna yi min hidima su biyu, ni kuwa ba ni da wata sana'a sai su. Komai suka yi min bana godewa. In sun ce mun yi hankali rami, sai in ce shin kun fi ni gani ne? Da suka gaji da halina sai Zirke ya ce sai ya hore ni. A kwana tashi ran nan sai na ce musu su raka ni in je in su a wani tafki, wai shi tafkin Karuna. Da isowar mu suka ce mun mun kawo. Da na ji haka sai na ce musu, a ko da ma na san mun kawo, kun dai mai da mutane makafi, ni ido na ciwo kaɗai yake. Suka dai ƙyale ni. Da muka shiga cikin tafkin muka gama su, sai suka turo zuwa gefe. Da muka kawo tsakar tafki sai Malam Zirke ya ce mu, to sauka mun kawo. Ko da na ji haka sai na ce yau ga yaron banza, sun dai mai da mutane makafi, ana son mun kawo. Sai na duro daga jirgi wayan faɗa ƙasa. Da faɗawa ta sai na nutse ne ƙasa. Abin ikon Allah, sai na isa wani gida a ƙasan tafkin, na tarar da waɗansu irin mutane masu manyan kawuna. Ashe 'yan ruwa ne, suka yi maraba da ni. Bayan na huta suka tambaye ni labari na, duk na kwashe na faɗa musu. Da suka ji haka sai suka ji tausayi na, suka bani magani, ido na ya warke. Sarki ya sa aka kai ni tudu, aka sa ni a hanya. A kwana a tashi har na kai wani gari wai shi Baku, a kusa da teku. A nan na ga wani zabgegen mutum mai tsawo da sansa mai kiba, yana cewa wa zai amshi sana in an yi kwana 7 in zo ya taɓa kaina. Ya yawo har ya gaji, ba wanda ya ko baɗa masa ƙasa, sai biyo ta masauki na. Ni kuwa kun dai san ni tara da dan faɗin kai, sai na amshi san na kai gida na yanka muka sha dabge. Na ce komai ta banjama banjan, mai rabon ganin baɗi sai ya kai. Ya kurga ya ce in na kasa zai yanka ni, ya ba gunkinsa jinin. Sunan mutumin nan kuwa Zandora ɗan Zotori. Da na amshi san na tambaye shi labarin irin tsawonsa da ya wuce mun shar, ya bani labari wai ma a ƙasarsu wada ake ce masa, dan tsawonsa zira'i 70 ne kaɗai. Ya ce suna daga cikin ƙabilar Iwaja ɗan Unka, wato wannan da ya zamani da Annabi Nuhu sa'ad da aka yi ruwan tufana. Labarin kakansu fa ba fake ba ne ga wanda ya san labarin ruwan tufana. Da na ji haka na koma ɗaki na kasa bacci don zulumi. Can an yi kwana 5 sai wata dabara ta faɗo min. Rana ta 7 tun da jijjifi sai gashi zalam zalam. Na dube shi na ce wai Zurmi. Mutane sun dafo shi don su ga yadda zai cinye ni. Da ya zo ya ce to fito, alkawari ya cika. Sai na ce masa dakata kaɗan in ga lallabce wannan bangon ɗakin nan da ya tsage da damuna. Ya ce kai, yaya ake ɗinkin bango? Na ce ai ba wuya a garinmu, leƙo ka gani. Sai cuso kai dan ya gani. Sai ne farat na taɓa kansa, na ce a na taɓa. Mutane suka ce i ya taɓa, i ya taɓa. Zandoro ya komo gida yana fushi. Ka ji yadda muka rabu da Zandoro ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan adam. Da na kwana 7 ina tambayar tsofaffi da fatake labarin ruwan Bagaja, ban samu abin kama ba. Sai na tashi na nufi Hindu. Da shiga garin sai ga Malam Zurke. Da ganinsa na ce Zurke ɗan Muhammad. Ya juyo ya ce himma dai ɗan Shehu. Muka gaisa, muka ba juna labarin abin da ya faru bayan rabuwanmu. Bayan mun yi kwana kamar 3 ran nan sai wani ɓarawo ya je ya kashe babban bawan sarkin garin. Ya ja shi ya kai gefen kogin garin ya jefar. Asubahi ranar Malam Zurke ya nufi kogi don yi wanka. Ko da isowarsa sai ya gan shi. Abinka da sarkin lalata, sai ya sa bargo ya lulluɓe gawar, ya ɗauko Ya nufi gidan da muka sauka. Duk gari ɗaya suka tashi daga bacci. Da zuwan sai tarar na bacci, sai kinkimi gawar ya kai ɗakina da nake kwana, ya sa a saƙo ya ajiye, duk ni kuwa ban sani ba. Bayan an yi asalatu sai na tashi na fito waje, ne alwala, na tafi masallaci na bi liman don neman falalar jam'i. Da aka ƙare ne yan warda na gama, na komo gida, na haye bisa gado dan taɓa ɗan ƙailula kafin rana ta fito. Ina nan sai ga Malam Zurke ya fito daga ɗakinsa. Da na gan shi sai na sako, muka yi wa juna barka da kwana. Muka zauna muka shiga taɗin duniya. Can jim kaɗan sai na ga ya dubi saƙon da gawan nan take, ya ce, "Ab, wancan zanin da ka ajiye baka gudun gara ne?" Na ce, "Wanne zani? Ai ni ba ni da wani zane can." Sai na tashi na nufi wurin. Na duba sai na ga wani abu a lulluɓe. Na ɗaga na ji ya faye nauyi. Duba haka sai na ga mutum matacce an lulluɓe shi duka. Ko da ganin haka na san wanda ya aikata wannan abu gare ni. Da Zurke ga na yi sako sai ya ce, "Menene ka samu kake ɓoye min ne?" Sai na ga ya taso ya ɗauko mutum ya fito da shi tsakar ɗaki. Ko da ya duba ya ga mataccen ɗan adam a ciki, sai ya ja da baya ya yi salati ya ce, "Ashe Alhaji har ka fara kashe bayan sarki kana ƙwace kuɗin su ko? Ba abin da ya fi yanzu sai in je in faɗa wa sarki abin da kake yi. Ba zan yadda a zarge ni kawai kawai ba, ban ci ba ban sha ba." Ko da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ta faru ta ƙare. Na dubi Malam Zurke na ce, "Kai dai sakaran banza ne wanda bai san ikon Allah ba. Jiya jiya sarki ya yi kuwa ya ce dukkan wanda ya same shi ya kashe zai ba shi jaka." Da Malam Zurke ya ji haka sai ya ce, "Me sarki yake so a kashe shi?" Sai ni kuwa na ce, ran da sarki ran gadin nan ya dawo ya tarar da shi ya shiga gidansa. Ko da sarki ya ritsa shi ya sa a kama shi a kashe, kama kama ya gudu ya ɓoye. Kaga Allah ya kawo min shi, in je in kwashi ƙarafa na a fala. Da Malam Zurke ya ji haka sai ya ce, "Ni na kashe shi, gawar ce nan zan kai wa sarki." Na ce, "A'a, ƙarya ne." Ya ce, "Wallahi gawar nan tasa ce." Da dai na ga ya samu sai na ce, "To ɗauki ka kai, in ba taka bace kuma Allah ya isa." Malam Zurke yana tsammanin abin gaskiya ne, sai na ɗaga mu ya nufi gidan sarki. Ni ko na kwashe kayana na yi gaba. Ka ji rabona da Malam Zurke kenan. Ran nan mun sauka wani zango, sai na ji ‘'yan uwana fatake suna labari suna cewa tunda Allah ya halicce su ba su taɓa ganin wanda ya kai wani wai shi Malam Zurke sakarci ba, ba su san yadda muke da shi ba. Da na ji sun ce haka sai na ce musu, "A ina kuka gan shi?" Suka ce gari kaza, suka ambaci sunan garin da na fito. Na ƙara tambayar su na ce, "Dan me kuka ce ya faye sakarci?" Sai babban ya ce, ran juma'an nan wadda ta wuce muka je gaida sarki, muna nan zaune sai gashi da wani abu a bargo ya zo gaban sarki. Sarki ya tambaye shi lafiya, sai Malam Zurken nan ya buɗe bargo ya jawo gawar babban bawan sarki ya ce, "Ga wanda kake nema a kashe, na kawo maka shi." Sarki ya dubi gawa ya riƙe baki ya ce, "Dan me ka kashe shi?" Sai Malam Zurke ya ce, "Dan ka ce wanda ya kashe shi zaka ba shi jaka guda lada. Dan haka na sa kulki ne masa kum ɗaya jiya da asuba, bugu ɗaya tak ne masa sai ya faɗi." Ko da sarki ya ji haka, hawaye suka zubo daga idanunsa. Ya ce, "Waye gaya maka ka kashe shi?" Sai Malam Zurke ya ce, "Ai kai kai ye kuwa jiya da la'asar ka ce kana son a kashe shi dan ya shiga gidanka sa'ad da ka tafi ran gadin nan na kwanan nan." Da waziri ya ji maganarsa sai ya ce, "Mahaukaci ne." Ko da mutumin ne ya ji haka sai ya dubi wazirin ya ce, "Kai ne dai mahaukacin ba ni ba." Da sarki ya ji haka sai ya ce, "Ina bayi, ku buge shi sai ya mutu." Aka yi ta yin kwalkwali da shi ana tandarawa a siminti. Da sarki ya ga ya kusa mutuwa ya ce a kai shi rana ayar kafin ya farfado. Can zuwa la'asar ya farfado, aka kai shi gidan mahaukata, aka sa shi turu aka bankare. Ko da na ji haka sai kuma tausayi ya kama ni game da abokin yawon duniyata. Na ce, in ji ba a ce za a kashe shi ba? Suka ce a'a, Sarki ya ce lallai dai kansa ba lafiya ba ne, saboda haka ba za a kashe shi ba. Ina yawo a kasuwa ran nan ina tambayar labarin Ruwan Bagaja, sai na ga wata yarinya na ce zan aura. Ashe tana da miji, ba ta son sa ne kawai. Na kira ta muka shirya. Ta ce in zo yau da daddare. Daren nan kuwa aka yi maraice da ruwa. Cikin ruwan namijin ya dawo, ta hura masa wuta yana ƙahon dande. Ko da na zo sai na laɓe a ɗakin ina leƙen sai na 'yan soshe-soshe. Ashe kuma Malam Zurke yana garin an sako shi. Ashe sun shirya ya zo daren ran nan ɗin. Ko da ya zo sai ya ganni ina leƙe, abinka da sarkin lalata, sai ya lallaɓo ya sungume ni ta baya jefa ni ɗakin. Da mijin ya ganni kwaram sai ya ce me ya kawo ka? Sai na mayan masa wallahi turo ni aka yi. Zan ruga sai ya tashi ya kama ni, ya sa na ɗakin awaki ya rufe tare da su. Da safe ya kai ni gidan sarki, sai ni shawara a raina na ce tabarmar kunya fa da hauka kan naɗe ta, saboda haka na tsira hauka ƙarfi da yaji. Sarki ya tambaye shi dalili, ya gaya masa duka. Sa'an nan ya dube ni ya ce ya sunanka samari? Na ce haka aka yi. Ya ce me kake nufi? Na ce haka aka yi. Kowace tambaya mun sai in ce haka aka yi. Sai ce na san arana, in ba motsatse ba wa zai faɗa ɗakin wani ya ce wai turo shi aka yi? Lalle aljaninsa ne suka turo shi. Ya sa aka kai ni gidan mahaukata aka sa a turu. Da wazirin garin ya ji labari ya ce ƙarya nake, lafiya ta lau. Saboda haka sarki ya taho gidan mahaukata bayan an kwana 7 wai don ya jarraba ni. Ya sa aka kira ni ya ce ina sunanka? Na ce mai yan gabas. Ya ce yau wace rana? Na ce Juma'a. Ya sake tambaya ta wanne wata muke ciki? Na ce Shawwal. Sai na ji fadawa na cewa ya tonu. Sarki ya sake tambaya ta ka san Allah? Na ce haba, wane ne bai san Allah ba? Ya ce ina yake? Sai na ce a raina ya kamata in yi shirme ko ɗan kaɗan, kada su ce dama ƙarya nake yi. Saboda haka sai na miƙe na nuna kashedi na sama. Nufi na Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ne ta tiƙa rawa kaina a sama, sai mutane suka bushe da dariya. Aka ce lalle na motsu, amma na kusa warkewa. Sarki ya ce babu, ba hauka ba ne, wauta ce. Sai ya sallame ni. Wata juma'a bata dawo ba sai da aka naɗa na sarkin wawaye. Sunan sarauta kuwa wawan sarki. Na samu shiga, abin har ba a magana, ba a ƙulla komai a garin sai da ni. Ana nan ana haka ran nan sai babban ɗan sarki ya tara mu, wato manyan fadawa, ya ce yana gayyar mu mu je mu yashe wa iyalansa masai. Nan wato bai da kowa ya shiga gidansa ba sai mu yardaddun ubansa. Saboda haka duk muka ɗunguma muka je gidan muka fara aiki. Kowa yana yi yana zubar da yawo dan wari. Ni ko ina ta waƙa, cikin waƙan nan tawa nake zubar da yawo, ba wanda ya gane abin da nake yi. Da ɗan sarkin na ya ga fadawa na zubar da yawo haka, sai zuciyarsa ta ɓaci, ya ce musu in kashin ya faye wari ku bar shi mana ku huta. Wace irin shegantaka ce haka a sa ku aiki kuma kuna zubar da yawo? Da abinci ne sarki ya kawo muku, da yanzu kuna nan kuna hannu baka hannu ƙwarya. Da faɗan sarkin ne ya tunzura haka, sai ya tafi ya gaya wa ubansa abin da fadawa suka yi masa. Ya ce ni kaɗai ne ban zubar da yawo ba. Ya ce maimakon zubar da yawo in yi tsaki sai waƙa ne ta yi. Da sarki ya ji haka sai ya fusata, ya sa aka kira su duka, ya bi su da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya sullube uwa da uba. Na ƙwace su da kyar. Wannan abin da na yi ya ƙara min girma ga sarki da 'ya'yansa. Da na ga dai na cimma mutanen garin na haka sai na ce kai, bayan ci fa zama an ce tsaye gumi ne. Saboda haka ran nan na tashi na je ga sarki na ce masa ina so in yi gaba kaɗan, amma ina dawowa bayan kwana 3. Na ba shi dukiyata duk ya ajiye min sai na dawo. Ni ko na ci gaba neman Ruwan Bagaja, wato abin da ya rabo ni da garinmu. Ina cikin tafiya har na isa wani gari mai girman gaske wai shi Tegi. Sarkin garin ya maraba da ni, aka kai ni masauki na sauka. Ranar na zo fadanci sai na ji sarki na cewa sarkin zagi ya dame ni, baya ko bari na yi bacci.
Waziri ya ce, saboda mai ranka ya daɗe? Sarki ya amsa ya ce, ai ka san tun watan jiya matarsa ta mutu. To tun daga ran da ta mutu har yau kullum baya bacci. Da tsakar dare sai ya tashi yana waɗansu waƙe-waƙe kamar mahaukaci, yana cewa da ma shi mutuwa ta ɗauka ta bar matar da ya huta. Da na ji haka sai na ce wa sarki, ranka shi daɗe, kana son a yi maka maganinsa? Sarki ya ce, i ƙwarai kuwa, in za ka iya. Na ce, to Allah ya ja zamaninka, na yi ƙoƙari in gani. Dare na idan an tashi daga fadancin dare sai na laɓaɓa na tafi shiyar sarkin zagin nan, na kutsa kai ɗakinsa na ɓuya ƙarƙashin gadonsa. Can da sarki ya shiga gida sai na ji sarkin zagi ya nufo ɗakinsa yana waƙe-waƙe, yana nisawa, in ya tuno da matan nan tasa ta shiga ransa har ba iyaka. Da na ji ya nufo sai na shiru na ƙi motsi. Ya shigo ya kama gado ya kwanta, ya ƙi bacci dan bege. Can zuwa tsakar dare sai na ji ya fara abin da sarkin nan ya ba da labari da rana. Da na ji ya ce da ma shi mutuwa ta ɗauka ba matarsa ba, sai ni ko na shaƙe muryata na amsa masa na ce, saboda fatan nan naka aka aiko ni aka ce in zo in ɗauki ranka, ka je ka iske ta. Sai na biyo shi, ko da ya ji haka abinka da jahili sai wobi ya tashi ya waje da gudu, ko yana tsammanin mutuwa ce aka aiko masa. Ran nan bai kwana a gidan ba. Da gari waye sai taho yana ba sarki labari yana cewa jiya mutuwa ta koro ni daga ɗaki na, ban ko kwana a ciki ba, ba dan na ruga ba da ta ɗauki raina. Da jin haka sarki ya san abin da ya faru, ya tuntsire da dariya. Daga nan sarkin zagi bai sake tuna da matan nan ba, balle ya begenta. Wai dan na ba sarkin zagi kunya haka sai ya shiga tsanata, banda sara ga sarki ba wani abin kirki tsakaninmu. To ka san ban samu fada ba tukuna anan. Sai naga sarki ya so mu wulakanta ni, sai ne kamar in bar garin tun da girma na, amma na tuna an ce komai aka yi wa ɗan halas sai ya rama. Saboda haka na ce ba zan tashi ba sai na ga iyakar sarkin zagi tukuna. Ina nan ran nan sai wani ɓarawo ya shigo gidan mai gidan da na sauka ya sata. Ya tarar da mai gidan a farke, suka kama kokawa. Allah ya ba mai gidan sa'a ya tandara ɓarawon nan na ƙasa har kansa ya tsage biyu, nan ya mutu bai ko motsa ba. Da kuma abin da ya damu wannan mai gidan kenan. Ya zo ya tada ni ya ce, ina shawara Alhaji, gashi na kashe mutum. Na shiru kaɗan sa'an nan na ce ba komai, in ka iya kama bakinka. Ya ce ai ni na kashe shi, in faɗa mana. Ban tsaya wata wata ba sai na sa ya ɗauki gawan nan, muka tafi wajen gari muka ajiye shi can, muka samo ƙotar wani gatari muka komo gidan sarkin zagi, muka iske yayi rashe-rashe yana ta bacci. Na dubi muƙamuƙinsa na aza masa kulki, muka yi waje da gudu, muka shiga gida muka yi kwance. Mai gida dai yana kallon abin da zan yi. Tun da tsakar dare na tashi ina bin gari ina wa'azi har safe. Kowa garin ya ji na kwana hadisi. Tunda asuba mata masu zuwa rafi suka ga gawa a ƙofar gari, aka rasa wanda ya kashe shi. Aka je aka gaya wa sarki. Sai wani cikin fadawa ya ce, ai ko jiya na ji bakon nan alhajin nan wanda aka saukar gidan Malam Muhammadu wan Inusa bai bacci ba, ya kwana yana wazi. Ko wataƙila Allah ya sa ya ji wani motsi da daddare sa'ad da yake yawo. Nan da nan sarki ya sa aka kira ni, na zo aka tambaye ni, na ce eh, ni na ji wani na faɗa da wani a bayan gari, har na ji gudan ya ce wa gudan, tun da ka buge mun mummuke sai na kashe ka. Ni iyakar abin da na ji kenan, ranka ya daɗe. Da sarki ya ji haka sai ya aiki a gaya wa sarkin zagi ya zo dan ya je ya gangami a kasuwa. Kowa aka gani da mummuke kumburarre a kamo shi. Da zuwa aka tarar da shi kwance da mummuke kumburarre, aka zo aka gaya wa sarki. Nan da na aka sa dogare suka kamo shi. Bai san hawa ba, bai san sauka ba, zai yi magana ba baki. Sarki sa aka ɗaure shi, Shekara ɗaya don ba shaidu. Da na ga dai na yi ɓarna ƙwarai a wannan garin, sai na tashi na nufi wani ƙauye kuma na sauka. Ne ta neman ruwan bagaja ban samu ba. Ina yawo ran nan cikin daji sai na ga wani baƙauye na faɗa da ɗan uwansa. Ina kawowa sai na ga guda ya sa kulki ya fyaɗe, guda ya mutu. Da na ga zai ruga sai na ce tsaya, ina zaka? Ai sai na kai ka wurin magaji tukun. Ya ga zan tona masa asiri sai ya faɗi yana min afi, yana cewa in yi masa sutura, in rufa masa asiri. Da na ga ya firgita sai na ce masa nawa za ka bani in rufa maka asiri? Ya ce na baka shanu 10. Na dube shi ne tsaki na ce ran nawa zan sayan maka shanu 10? To albarka. Kaka kaka dai har ya kai ga zai bani shanu 20. Na yadda da haka. Muka je riga ubansa ya keɓe min shanu 20 ya bani. Na koro zuwa gari. Na ce siyo su ne. Na naɗe gawan nan na iso da ita gari, na kai ɗaki na ajiye. Can da tsakar dare sai na tashi na tafi gidan Malam Zurke. Shi bai san ina garin ba, amma ni na san yana. Har na bincika sana'ar da yake yi, aka ce min sata. Saboda haka na ce madalla. Ina nan ɓoye sai na ji ya ce wa matar za ni buɗa, ita kuma ta ce to Allah ba da sa'a. Fito sake da wuya sai na koma gida na dubi gawan nan nan nannaɗe sarai kamar wata hajja ce. Na ɗauko na nufo gidan ɓarawan. Da isowa ta sai na ce wa matar Zurke zo karɓi na dawo, ina sauri zan koma, ga waɗansu fatake can a zango. Ta taso da rawar jiki ta karɓa ta ce to yi maza ka kwaso duka, in ma da tufafi da tabarmi duka na ɗo. Na fito na nemi wuri na maƙe don in yi dariya. Can kusan asuba sai ga mai gidan ya komo tip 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 da faɗowarsa ɗaki sai ya ce kai yau Allah ya so ni, da waɗansu ƙwara sun harbe ni da bindiga, ban samu komai ba yau. Da matar ta ji haka sai ta ce ai wannan ma abin da ka kawo ya isa. Ya dubi damin kaya ce i lalle ya isa, kawo mu ga abin da ke ciki mana. Ka san abin miji da mata. Ya tsuguna ya fara shara mata ƙarya yana yaban kansa yana cewa tsakanin katti 12 na ɗauko shi. Ko da na ji haka sai na ce a raina ya kamu. Suka kwance sai ga mutum a ciki matacce. Su duba haka sai suka gane yaron. Ƙarshe ma sunan yaron ɗan giwa, ɗan wani mayaƙi ne na nan unguwar wanda ake ce masa Giwa. Ko daga nan haka sai Malam Zurke ya ce wallahi na rantse har da ubana ba ni na kawo miki wannan ba. Ita kuma ta ce to wane ne in ba kai ba ne? Gashi har ka ce tsakanin mutum 12 ka ɗauko shi. Nan take sai gardama ta murtuke har da buge-buge. Malam Zurke na cewa ƙaryar matar take yi, matan na cewa shi ke ƙarya. Gari na wayewa sarki na jin labari, nan da na ya aiko aka ɗunguma da su. Da daddare na samu labari Zurke ya yi laye zana ya tsere. Na zauna a wannan gari ne kwanaki da yawa. Ran nan da na tashi na tura sai birnin Manta inda Zurke yake. Na koyi sa'a ran nan kasuwar garin ke ce, saboda haka da isowata sai na nufi kasuwa. Na tafi wurin yan fura na saya, sai wata mace ta taka min hannun riga. Zan yi magana ta zage ni, ta ce wai lebura fa ba wanda ya fi shi izza. Na dubi matar da ta ce min lebura, naga ko tsarar kanwata ma ba ta yi ba, na ce ni ba zan yi da ke ba sai da mijinki. Ta dube ni da fushi ta ce ƙarya kake, Malam Zurke ya fi ka, kada ka gama kanka da shi. Ko da na ji haka sai na san ashe Malam Zurke na garin. Wato maganar macen nan ta sa na san ita matarsa ce. Saboda haka na ce mata gobe da azhar in ba ƙarya ba mijinki ya tare ni a daji mana. Ta ce to zan gaya masa. Malam mai son sayan faɗa ina ga ya tarar da shi a gida. Azahar na yi sai yar sababin nan ta zo gidana tana zagi tana cewa tashi mana mu je dajin. Na ce mu je ina zuwa. Ita kuwa ta turara mai gidanta da ƙarerai har ya tashi ya buɗi kulki ya nufi dajin tare da ita.
Ana jira zo a yi abin da za a yi. Da na ga sun wuce sai na nemi shuni na shafe fuskata. Na nemi wata ƙotar gatari na saba. Maimakon in bi ta hanya inda ake tsammani, sai na hudo musu ta baya daga daji, ina tafa ina zage-zage. Da suka hange ni sai matar ta ce, ga wani mahaukaci can tafi. Sai na ji mijin ya ce ina yake? Ya juyo wajena yana kyakkyafta idanu. Ko da na ga ya sha jinin jikinsa sai na matsa ina zage-zage. Na takawa matar kafa. Ta dube shi ya kau da kai. Na dubi matan nan na kafe ta da mari har sau uku. Mijinta bai tanka ba. Sa'an nan na ce, ku kwance kayan ku in gani. Suka kwance suna rawar jiki. Muna haka duk dariya ta turnike ni. Zan dawo in bar su sai na tuna da wani abin dariya wanda zan sa Malam Zurke yi min dan tuna ranar da muka sake gamuwa in yi dariya abin. Da na tuna da haka sai na juyo na koma gefen hanya na yanka kashi na kira Malam Zurke ɗin nan da shi da matarsa. Na ce ki ɗauki kwano ki riƙe wa mijinki kiɗa. Kai ku tsuguna nan ka riƙa kore kashi na kuda. Idan ka bar kuda ya ci min kashi zan yanka ka. Na ce turan kai daɗe an gama. Ya tashi da rawar jiki ya sa hannu yana kore kuda daga kashi na. Matar ku ta ɗauki kwano tana ta masa kiɗa bisa kansa, ta nemi masa waƙa wadan ya ƙara himma ga aikin da na sashi. Ni ko da na dube shi ya ta karkare yana kore kuda, sai na ga dariya za ta ƙwace mu, sai na ratsa daji na tafi. Ban san yadda suka kare ba. Na koma gida ne ta dariya har ciki na ya ciwo. Dan ina gudun kada mu gamu da shi a garin. Da azahar sai na kwashe kayana ne gaba da ruwan Bagaja. Ina cikin tafiya har na kai wani gari wai shi Muska. Na sauka gidan wani malami wanda ake ce masa Daula. Dan ibadarsa har mutane sukan yi masa kirari suna cewa na Malam Ira masu kwana sallah. Malamin na ya maraba da ni har ne abota da yaron gidansa wai shi Kaɗo. Dare kaɗai ke raba mu. Ranar mun raba dare da Kaɗo muna hira. Tun ban yi bacci ba sai na ji tap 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 daga ƙofa. Na yi sako sai na ga wani ƙato ya shigo. Da takowarsa ƙofa sai na zaune. Ni tsammani ya ga na farka ya gudu, sai na ga yaƙi. Da na ga haka sai na ce to yau fa ana yin ta. Da ya matso kusa da ni sai na tashi na ce maraba maraba, ga tabarma nan ka zauna. Ashe za ka zo ka ki gaya min tun da ranar da muka gama a kasuwa. Na yi ta masa magana kamar na san shi. Da ya ga haka sai ya zauna yana tuna inda ya san ni. Ya juya waje na ya ce ina ka san ni? Na ce a'a, ai tuntuna na san ka, bari ta kai ma duk danginka na san su, duk su ma sun san ni. Na sha gamuwa da ƴan uwanka ƙwarai, har sun tambaye ni labarinka ina cewa ban sani ba. Yau da daddare Allah ya nufa sai mun haɗu. Ya sake duba na daga ƙasa har bisa ya ce kai, in ka san ni a sunana. Sai na ɗaga kai sama na ihu ƙwarai na ce ai sunanka Ɓarawo. Da ya ji na yi kuya ni irin wannan kuwa ɗin sai ya waje. Mutane suka taru suka bi shi ya tsere. Ni dai ina nan kwance bisa kayana ban ko motsa ba. Da gari ya waye duk mutanen unguwar suka yi min dariya. Da na ga dai barayi sun dame ni da shigowa sai na bar unguwar na koma gidan wani sarkin gardin kuraye na sauka. Ina da babban dalilin da yasa na sauka gidan sarkin gardin nan. Da dai na ji sarkin gardin nan ya ce a bani ɗaki in sa kayana, sai na ce masa a'a, ni na fi so riƙa kwana da kai in dai kurayenka suna da takunkumi. Ya ce ab, ai ni ma nan tare da su muke kwana. Me yasa kake son kwana da kuraye? Na ce ai tun a garinmu nake sha'awar kwana da su. Ai ma ko a gidan sarkin gardi nake barance da can ma, shi yasa yanzu na sauka a wurinka. Ya ce to madalla, ashe na gida ne. Barayin nan da suka dame ni tuntuni duk sun ga na sake masauki.
Da isowar su ƙofar ɗaki sai suka tarar da kurayen sarkin gardi a kwance, duk ba su gansu ba. Guda ya ce wa ɗayan, kai shiga ka riƙa miƙo min, ni ko ina ɗaurewa. Ko da ya shiga ɗaki motsin sai ta da kurayen nan tsaitsaye suka yi firgigi suna kaɗa kunnuwa. Ga hanyar fita ba dama. Kurayen kowace sai gurnani take dan ganin wani a ɗakin su. Da ɓarawon na ya ga haka sai ya tsorata, ya fara kuka yana ce mu, kai tashi ka kama ɓarawo. Da na farka na gan shi sai na ga abin da ya faru, na ce a'a ni ban kama ɓarawo ba, ba abin da ka sata mun, je ka abinka. Ya ce a'a wallahi ka kama ni, dan Allah ka tashi ka kama ni. Na ce a'a kai dai je ka abinka, ya tafiya ka kawai. Muna cikin haka sai sarkin gardi ya farka, ya tambaye ni abin da ya faru, na tsara masa duka. Sa'an nan na tashi ne ta dankara ɓarawon nan kulki yana ta ihu. Na ɗaure shi a baya, na bankare shi, na nika tashi, na dubi idan na shafe da garin, ya ta kuge har safiya. Da gari ya waye na dube shi tun daga ƙasa har bisa, sai na ga ashe malam Zurke ne. Da na ga haka sai na ce Zurke ɗan Muhammad. Yoyoyo duk idanunsa sun yi jawar da tashi. Ya ce himma ɗaya ɗan shehu. Muka kwana muna dariya duk sa'ad da muka tuna. Na ba shi labarin matan nan da ta samu kai faɗa a kasuwa. Na tambaye shi ita, ya ce ai tuntuni suka rabu. Ya ce wai bai ba korewa kashin nan kuɗa ba sai da magariba da waɗansu fatake suka zo ya bi su. Ko koyaushe ne ya tashi sai tsammanin ina nan ina kallonsa, shi yasa ya ki tashi daga wurin. Yana gaya min shi Zurke wa bai taɓa ganin mata da jan faɗa kamar matan nan tasa ba. Ya ce wata ran ta jawo wani ƙato faɗa har ya mare ta. Ko da aka mare ta sai ta ruga ta gaya masa. Nan da nan sai ya tashi ya sheƙa gaba zuwa wurin ƙaton nan da ya mare ta. Da ya isa ya dube shi ya ga ya kai ƙato ko ina, sai ya ce kai ka mari matata? Ƙaton ya amsa da fushi ya ce ni ne, ko za ka rama mata ne? Wai da ya ji haka sai ya ce wa ƙaton, ƙara marin ta magani. Ƙaton na ya dube ta ya share ta da mari. Da ya ga idonta ya karuwa yana kwalla sai ya sake cewa ƙato, ha da gaske ku kake yi? Ƙara marin ta magani. Ƙato ya sake duban matan na ya share ta da mari har ta faɗi baki na jini. Da ya ga haka sai ya ce wa matar tashi mu je, Allah ya rama mana. Ko da suna koma gida tana kuka sai ya ce mata bari kuka, ai ko da kika ganni nan kamar ban ce komai ba, da uwa nake masa ta cikin riga fa. Da ta ji haka sai ta masa tsaki, ta yi ta bin gari tana ba da labarinsa. Ko yanzu akan ji yara suna labarin nan nasa, saboda haka ne suke ta. Yana gaya min wai yayi barka ba dan ya rabu da ita ba, da ta sa wata rana an kashe shi dan jan faɗanta. Shi kuma ke gaya min wani labari mai ban dariya, yana cewa wai wata rana ɓarawo ya shiga ɗakinsa da daddare yana tsammani yana barci. Da shigowarsa sai ta sarwa gadon da yake kwance don ya sace rigar da yake sanye da ita. Ana kwafarin wata. Ko da ɓarawon ya aza hannunsa bisa jikinsa sai ya buɗe ido. Da ɓarawo ya ga ya farka sai ya ce masa, na zo in gaya maka gayya ne gonar sarkin noma. Wai dariya ma ta hana shi ɓarawon. Kai mun sha abu duniyan nan. Ka san kayan zalunci ba shi albarka. Nan kuɗin mu suka ƙare sarai. Muka tashi daga wannan gari muka kama hanya sai ga mu a birnin Nasarawa. Nan muka rabu da Malam Zurke. Ya ce shi zai yi gaba sai Allah ya sake tara mu inda rai. Na tafi wurin sarki na sauka, na buɗe wani masallaci na kame, bana komai sai jan tasba. Duk garin aka yi ta kamun sadaka abinci iri-iri. Sai in taɓa ko loma biyu in ƙi ci. Dama na yo guzurin ƙaton buhu cike da nakiya da gurasa, shi nake ci kullum. Abin da yasa bana cin abinci da 'yan garin suke kawo min sadaka, so nake su mai da ni waliyi ne, su riƙa girmama ni. Bayan kwanaki kaɗan kuwa suka so tsammanin haka nan ne. Kowa ya kawo abincin sai ya ce in sa masa ko loma ɗaya ne Don ya samu tubarrakin hannuna. Haka ne zamana a garin nan abin girmamawa. Idan za a yi wani abu na addini kamar su sallah, sai su ce in shige gaba. Ni ko ka san inda jahili duk ya kai na kai, saboda haka ko sun yi juyin duniyan nan sai yanki. Kowane malami ko aka sa sai riƙa nokewa don yana tsoron kada ya ɗan ɓata ga ko masu abin wato ni. Ina ya Allah babu ya Allah, ran nan sai ya sarkin tarasu a wani ɗan ƙauye, aka gaya mu mu yi shiri mu tafi wurin don a yi jana'iza. Na ce to ina hanyar garin? Suka nuna mun, suka ce da azahar za a yi mata sutura. Saboda haka sai a ɗaura min siddi mu yi sauri domin garin yana da ɗan nisa. Sai na ce wa sarkin da malaman da za a da su su ci gaba, ni sai na yi sallah azahar nan gida na tar da su. Sarki ce to sai a bar mun doki zaɓaɓɓe. Na ce a'a, ni ba zan hau komai ba. Jama'a suka ce masu abu kenan. Ko da suka wuce zuwa hantsi sai na laɓaɓa na fita gari, na kama hanya na yanki daji, na ta gudu, na ta gudu, na fita gari ne zuba sharaf kamar raina zai fita. Can an kusa garin sai na tarar da su. Ina daga cikin daji na ji suna cewa yanzu fa bai taso ba. Waziri ya ce ai tukuna waɗannan da ke tashi kamar tsuntsaye. Sai na wuce su, na yi ta yi har na tarar da wani tafki, na tsaya ne wanka, hankali na ya komo. Sa'an nan na isa garin, na tambayi gidan, aka nuna min, na shiga masallacin ƙofar gidan ina jan carbi. Jima'a kaɗan sai suka iso. Da na ji sun iso sai na fito daga masallacin da tasbaha a hannuna, na ce sannan ku da zuwa. Waziri da mutanensa kowa ya rasa abin da zai ci. Duk sai na ga sun faɗa a gabana sun yi min sujada. Na ce kash, subhanallahi, ai sai Ubangiji ake wa haka. Da muka ƙara abin da za mu yi suka wuto, ni kuma bayan su na shararo daji na riga su gida. Kaji irin zaman da na yi a can Nasarawa. Da na ga hankalin sarki ya kwanta sai na nemi ya tara min tsofaffin ƙasar duk maza da mata, in tambaye su ko Allah ya sa wannan su ya taɓa jin labarin ruwan Bagaja. Sarkin ya ce to. Nan da na ya tara su na tambaye su, suka yi tsit da fari. Sa'an nan wani ɗan tsoho da aka kawo cikin kwando ya jawo gindinsa ya ce na taɓa ji. Sa'an nan na yaro kakana yana cewa wata ƙasa wai ita ko rami ko rama, na manta sunan ƙasar, wai akwai wata rijiya bisa wani dutse wadda ake kira kome, wai cikin rijiyar nan ruwan Bagaja yake. Amma yanzu ya sarki, in ana son a samu labarin nan sosai har da sunayen garuruwan da na ƙasar, sai a tafi Baitul Muqaddas. Wana yana can muna tare aka faɗa mana. Da yake ya girme ni, wataƙila shi ya riƙe sunan ƙasar da na garuruwan nan. Da na tashi daga nan ban zame ba sai wani ƙauye ana ce masa Sarai. Na tarar da mutanen ba su da wata tabi'a sai tarkon aku. In sun kama sai su ta koya masa magana, su ta bin gari suna sai.
Ni kuma sai na samu ɗaya na kama, na ki koya masa wani abu, sai in aka tambaye shi ko ce irin tambaya ce ya amsa ya ce haba dattijo, ka dubi kamata ka ce ban yi jaka guda ba. Da na jarraba shi da tambayoyi na ga yana amsa mun haka nan da kyau, sai na ɗauke shi ran na har kasuwar wani gari a gaba, ina yawo da abina a cikin keji. A kwana a tashi har na kai wani ƙauye wai shi Yalwa, na sauka. Ran nan kuwa ran jajiberin surukai ne. Da daddaren na barci sai waɗansu ɓarayi suka zo suka washe ni. Da na ga haka sai na salati na ce sata gidan ɓarawo rance. Dare na yi sai na sayi wata sharɓeɓɓiyar wuƙa na shiga gari yawon sata. Sai na kawo gano babban zaure, na tarar da waɗansu samari sun kunna fitila suna ƙirga dukiya don gobe sallah, sun kuwa rufe ƙofar gidansu. Ko da na ga haka sai na kwankwasa ƙofar, wani daga cikinsu ya ce wane ne nan? Sai na ce ɓarawo ne. Suka ce ɓarawo? Na ce eh. Suka ce to da wace ka zo? Na ce na zo ne don in yi muku sata. Sai wani daga cikinsu ya ce to zo sace. Ni kuma na ce ku buɗe ƙofar zaure mana ku gani in ban sata ba. Sai babban sai ya tashi da fushi Ya buɗe zauren. Ni ko da ganin ya buɗe sai na faɗa ciki fagagam, na kashe fitilar, na dubi bangon, na karta da wuƙa, na koma gefe guda na faɗi res, na ce wayyo Allah ya kashe ni. Ko da suka ji haka sai suka yi tsammanin wani ɗan uwansu ne na soka, sai na ga duk sun yi cikin gida da gudu. Na tashi na naɗe kayan su sarai, na bar garin, na tafi wani ƙauye na sayar da su duka, na samu kayan sallah. Da aka sako daga idi sai na fita waje yawo, wai ko Allah ya sa na ga idan sani. Ina cikin tafiya sai na ji kamar daga sama an ce himma dai ɗan shehu. Duba haka dai sai na ga ashe Zurke ne ɗan Muhammad. Muka tafa ya kai ni masaukinsa, muka raba dare muna hira. Ga wannan ta sa al'amuran duka ya ba mu tsoro. Kullum muka rabu sai kaga Allah ya sake haɗa mu kamar dama mun sha magana ne. Zurke zai mura kiyaye ce ya kamata yanzu mu yi wa juna gafara ga cutar juna da muka yi. Muka gafarta wa juna, duk da haka ban saki jiki da shi ba dan na san halin mutane. Saboda haka na aro Alƙur'ani da safe muka yi wanka, kowa ya rantse baya sake cutar ɗan uwansa matuƙar ransa ba. Da gari ya waye nace masa ni zan wuce zuwa birnin Qudus, ina ujila ne. Yace to mu tafi, me na daure anan? Muka rangada sai wani gari ƙato. Na ɗauki akuna na tafi kasuwa. Yana ce mun menene haka nake fama da kayan tsuntsu? Nace sa mun ido dai. Ko da wani bature ya ganna sai ya ce a kunna sayarwa ne? Nace. Yace mun nawa zaka sayan mun? Ni kuwa nace jaka guda. Sai na ji bature yayi wata irin magana, ko me yake nufi oho, na ji dai ya ce go away you poor fool. Sai na kada baki nace kada ka zage ni dan ka san ban iya turanci ba, in kana shakkar abin da nace ne tambayin tsuntsun nan kaje. Sai na ga ya duba aku ya ce wai haka nan ne aku? Sai aku ya amsa ya ce haba dattijo, ka dubi kamata ka ce ban yi jaka guda ba. Da Zurke da bature suka bushe da dariya. Ya kawo jaka guda su kutun ya bani. Ba mu kwana wannan gari ba, muka bi dare sai Baitul Muqaddas. A wannan gari mai albarka Malam Zurke ya ce mu tuba da irin ayyukanmu na sabo haka nan. Na yadda da magana ta sa. Muka tara malamai aka yi mana addu'a dan kada shedan ya sake wasa da zukatanmu. Bayan na huta wata guda na tambayi sarki a tara min tsofaffin garin in tambaye su ko wani ya san inda ruwan Bagaja yake. Sarki ya ce to. Aka tara su makila ƙofar gidansa na tambaye su, duk suka yi shiru da fari. Sa'an nan wani tsoho ya ce shi ya sani. Na tambaye shi garin su ya ce a Nasarawa aka haife shi, wato wancan da kaninsa ya bani labari. Dukkan abin da muka yi da kaninsa na mayan masa, ya ce haka nan ne ubansu ɗaya. Sa'an aka kira wannan tsoho aka ce ba da labarin, ya ce ruwan Bagaja dai yana cikin ƙasar Irami ne. Ƙasar Irami kuwa ƙasa ce ta aljanu. Ruwan Bagaja kuwa ba ma nan ƙasar yake ba, yana can bisa wani dogon dutse da ake kiransa Dutsen Kaf. Babu mahalukin da yake iya zuwa can sai aljanu, ko aljanun ma sai masu fuka-fukai kaɗai. Amma na manta sunan rijiyar yanzu. Ko aljani ya ƙoƙari ya isa dutsen nan kafin ya ɗebi ruwan sai wani ikon Allah. Akwai waɗansu muridai masu jiran rijiyar nan, kuma akwai waɗansu 'yan karance-karance da ake yi kafin a samu damar shiga. Akwai kuma dokoki da ake bi idan an shiga, da cewa mutum ya kuskure ɗaya daga cikinsu sai a yi ban da shi. Ko kakan namu ma ya manta da waɗannan dokokin da addu'o'in. Ka ji abin da na sani da labarin ruwan Bagaja, ranka shi daɗe. Da gari ya waye na shiga jirgi muka tasamma ƙasar Iran. Muna cikin tafiya sai jirgin mu ya karo ya fashe. Dukkan sauran mutane da ke tare da ni suka nutse, sai na isa gaba da kyar da jibin goshi. Da na samu kaina sai na ga ina wani tsibiri wanda babu komai, banda ƙasa ba wani abu wanda mutum zai ci ko tsinke babu balle haki. Gashi ko tsakar teku, ruwa gaba ruwa baya, ba wani tsibiri kusa, kuwar ka banza. Ko aljani baya zuwa wannan wuri balle tsuntsu. Na kwakwata rairayi na shiga, nayi in mutu, Allah bai nufa ba. Na nemi wani abin da zan kashe kaina da shi na rasa. Ina nan cikin ramin nan ina jiran mutuwa, sai na ga waɗansu aljanu guda biyu sun ɗauko wani ɗan adam.
Suka sauke shi nan kusa da ni kaɗan, suka tona rairayi kamar shan ɗaki. Sai na ji babban ya ce bai hurmati Suleiman ibn Dauda ifta. Sai na ga ƙasa ta buɗe. Suka shiga da mutumin nan. Ni ko ne bulum na sha jinin jikina don na rufe jikina da rairai, wai na yi wa kaina kabari. Shi yasa Allah bai ba su ikon gani na ba. Can sai na ga sun fito sun ce bai hurmatu Suleiman ibn Dauda Eglek. Sai na ga ƙasa ta rufe. Suka mai da rairayi bisa kamar da ɗaya duniya ba komai. Wucewa suke da wuya sai na fito na tafi wurin na share rairayin da suka mayar, na ce bi hurmatu Suleiman ibn Dauda ifta. Sai na ga ƙofa ta buɗe, na kutsa kai na shiga. Ko da mutumin nan da aka rufe ya ganni sai taso ya faɗi gaba na ya ce dan Allah kai mu rai. Na tambaye shi sunansa da kuma inda ya fito, duk ya kwashe ya gaya mu. Sai na ji ashe dai wannan nawa ne saki mu agolan ubanmu wanda ya kashe shi, ya sa kuma a kashe iyayenmu mata don mafarkin can da na gaya muku na yi na ɗan dabino. Ko da na gane haka sai magana fassarar mafarkin malaman nan ta faɗo mu. Na duba gaba gare mu kaɗan sai na ga wani takobi mai kuban zinare. Na ɗauka na zare shi, sai na ga an rubuta kalmar shahada a gefensa. Na dubi mutumin nan na gaya masa ni ko wane ne. Na ce masa ya tuna da fassarar mafarkin da aka yi masa, na kuma gaya masa yadda aka yi har aka haife ni da yadda na tashi duka. Ko da ya ji haka sai zaburo min, na sa takobin nan na ɗauke kansa, na ce kafin a zo a kashe ni na rama baba. Shi kuwa ga abin da ya sa aka kawo shi. Wata rana ne yana cin goruba da daddare, sai ya da kodan wanda ya gama ci. Ashe an zo da jirajiran sarkin aljanu wurin suna yin wasa. Abin kaddara sai kwadagon ya bugi kan dan sarkin aljanu ɗaya a madiga ya faɗi ya mutu. Shi yasa aka ɗauko shi nan domin a halaka shi. Wanda na sare kansa sai na ɗauki wani tsumma ya shafe takobi. Ko da na shafa sai wani aljani ya fito ya ce faɗi bukatarka ya ubangiji na. Da ganinsa sai na yada takobin, na firgita, na sa hannu na rufe idona, na yi kamar in ce masa ya kashe ni don in huta da azaba. Sai wata zuciya ta ce kul, azaba mai wucewa ce. Sai na ce kai wane ne? Ya ce ni ne bawan takobin nan. Ya fi su ɗan Nuhu ya ajiye ni nan in yi wa takobin nan bauta, dan da shi ya yaƙi sa'ad da yake da rai har ya ƙaura. Da na ji haka sai zuciyata ta yi fari, na ce to in haka ne kai ni in samu ruwan bagaja. Da jin wannan kalami nawa sai ya ƙara ya ce ba ni da iko, amma na kai ka wurin wani babanmu in ya yarda shi kaɗai ke da ikon wurin duk ƙasar nan. Tunda aka halicci duniya aka halicci ruwan bagaja a nan, dan dukkan aljanu a nan yake. Tun lokacin nan kuwa zuriyar suke riƙe da ita har yanzu. A na ji haka sai na ce to ya kai ni. Kafin kifta da bismillah sai muka iso wani katon kogo kusa da babban birnin Iran. Yace cikin kogon ne yake. Muka kutsa kai muka tarar da shi. Wani aljani ne tsoho abin tsoro. Na faɗi na gaisuwa na gaya masa abin da ya kawo ni tun daga farko zuwa ƙarshe. Ban ɓoye masa komai ba har da labarin sakin wana. Yayi mamaki ya ce lalle ka ci kaɗa tunda ka sai da ranka don uban wani. Ya koma ya ce min da farko ma in faranta maka zuciya, walli man ɗin nan da ka tarar da shi a kogo yana ibada abokina ne. Abin da ya gama muku wata rana ne uwata ta tafi yawo har can ƙasar Sudan tana goyona. Kishirwa ta kama ni har na fara kuka, sai uwata ta tarar da uwarsu uban nan naka liman tana ɗiban ruwa. Wato uwar tsohon nan na dutse da ka gani. Da uwarsa ta ji ina kuka sai ta ce uwata tsaya mana ki ba yaro ɗan ruwa ya sha. Ta tsaya, uwarsa ta ɗauke ni ta bani ruwa da kanta. Da uwata za ta tashi, uwar Suleiman ɗin nan ta kawo hure da goro da hannun ruwa ta bata. Ta kawo kwabo biyu kuma ta bani. Na riƙe kwabo a kowane hannun na wasa. Tana tsammani uwata mutunci bata san aljana bace. Da uwata za ta wuce ta tambaye ta gidansu ta nuna mata. Bayan kwana uku sai uwata ta zo mata da daddare ta bayyana mata ko ita wace ce, suka yi abota. Uwar liman kuwa tana goyon tsohon nan da ka gani a kogon dutse. Iyayenmu suka gama mu abota da muka girma, har yanzu kuwa muna biye juna. Kowanne daren juma'a nakan tafi wurin sa mu raba dare muna hira.
Yau shekarun mu 80 80 kenan muna ibada cikin kogoni da shi. Kuma dan uwan nan naka da ka kashe a tsibiri, ɗana ya kashe. Ni ne sarkin aljanun duniya. Waɗanda suka kamo shi ɗin nan kuwa da ka gani 'ya'yana ne. Tsakar ƙasan kuma da ka shiga tawa ce. Takobin nan na hannunka da shi Yusufu ɗan Nuhu ya zamani har ya ƙaura, yanzu nawa ne. In ba da shi a hannu ba, ko gare ni ruwan bagaja ba ya ɗebuwa. Da ma baka ɗauko shi ba, da sai na aika an ɗauko shi. Ka riƙe zaka iya ɗebo ruwan bagaja ɗin. Domin dalili biyu suka sa ya zama wajibi in taimake ka. Na ɗaya, gashi ka kashe min wanda ya kashe ɗana. Na biyu, gashi ka sayar da ranka dan ƙane na Liman. Ka san ƙanin abokinka ai ƙaninka ne. Da na ji haka na faɗi ne godiya. Ya ce min ba a shiga garin da maraice, bari sai da safe. Na kwana nan tare da 'ya'yansa. Da gari ya waye ya kira ni ya ce to ka kiyaye abin da zan gaya maka, in ba haka ba za ka halaka. Na ce to Allah ya taimake mu. Ya ce dubi dogon dutse a tsakar garin can. Garin shine babban birnin aljanun duniya duka, ana kiransa birnin Iran. Dutsen can kuwa da kake hange sai da ya shiga cikin gizagizai, ana kiransa dutsen Kaf. Idan ka isa ka ga an rubuta a ƙofar garin la tas'al, wato kada ka tambaya komai ka gani, kada ka kula da shi. Kai dai ka tasan ma dutsen da takobin nan tsirara, da ka shiga garin ka yi ta rera wannan waƙa. Wa yaf'alu fi hukumiki mai yasha'u, har ka ɗebo ruwan ka fito. Abin da yasa zaka riƙa karanta wannan dan zaka ga abubuwa da baka saba gani ba. Kaga saniya na tatsar fulata, kaga doki bisa mutum da kare na zagi, kaga dan tsako ya ɗauki shaho, akuya ta koro kura, namiji na haihuwa, kaga su kaza na noma, zakara na shuka, da sauran irin abubuwan mamaki haka. Idan ka tsaya mamakin su, kashin ka ya bushe. Ka san Ubangiji na aikata dukkan abin da ya so, yana aikata abin da ya fi haka mamaki so dubu dubu in ya so. Karanta wannan waƙa za ta sa aljanu su san lalle ka san Allah, saboda haka ba za su cuce ka ba. Amma fa kada ka sari komai, ko kaga ya taso maka zai cuce ka, ba wani abu da zai same ka. Da shigar ka zaka ga ɗakuna 12 jere, ka kidaya ɗaki na biyar daga hannun dama ka shiga na shida. Ciki ne rijiyar take, ana kiranta rijiyar Sinaini. Zaka tarar da ita rufe da murfin lu'ulu'u. Duk duniyar nan an taru ba za ta buɗe ba sai an ce buɗe dan alfarmar Annabi Suleiman ɗan Dawuda. Ya Suleiman, ya Suleiman, ya Suleiman, buɗe dan wanda ba wani annabi bayansa, buɗe dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ta buɗe sai ka ɗauki wata guga ta zinare a nan gefenta, ka jefa ka ɗebo ruwan, kana ta jan waƙan nan da na gaya maka. Ga kwalbar turare nan ka ɗuro, in ka ɗebo da yawa ka halaka, domin idan ka ciko kwalbar nan ka kai ƙasar Sudan, duk ba mai sake ko ciwon kai har abada. Saboda haka wannan 'yar kwalbar turaren ta isa. Kada ka ji tsoro, kada kuma ka saba abin da na gaya maka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Na ɗauki kwalaba da tunkari garin, gabana na ɗarɗar. Duk abin da ya gaya min na tara haka ne. Na yi ta yin abin da ya gaya min duka har na isa cikin dutsen. Garin fan kiɗa ɗaki na biyar daga hannun dama na shiga na shida yadda ya ce, sai na kiɗima na kiɗaya huɗu daga hannun hagu na shiga na biyar. Da kutsa kai sai na ji an ce eh ho yayi kuskure, ku buge shi. Aka same ni tatas tatas aka je ni wajen gari duk da takobin nan nawa har na karya kafa. Na ja gindi na shafa takobi na, aljanin na ya fito na ce ya maida ni kogon sarkin aljanu. Ya maida ni nan da nan. Da sarkin aljanu ya gani jina jina rotsa ko ina ya ce ka kuru, da sun kashe ka, na gaya maka ka lura, na gaya maka ka lura, ai gashi nan ka kasa. Allah ya sa wasu halaka ka ba. Na gaya masa inda na kuskure duka, ya ce zauna sai ka warke ka koma. Suka yi min magani na warke. Bayan kwana 20 ya sake min wa'azi na koma. Wannan gami ban yi wata fitar kafa ba har na ɗebo. Aljanu suka yi ta fito min cikin kamanni masu ban tsoro don nake kula. A dai ɗebowa ta sai na ji ana buga min tambura, kai tambarin aljanu da daɗi. Na tafi na kai wa sarkin aljanu, ya yi murna da ni.
Da na huta kwana 7 sarkin aljanu ya ce to sai kai shirin gida. Kuma ya ce duk duniyan nan ba wani aljanin da ke iya ɗaukar ka dan nauyin ɗan ruwan nan na Bagaja da ke tare da kai sai ni. Ba dan haka ba sai in sa wani aljani ya kai ka har ɗakin ka kafin asuba. Amma ni da kaina ko da yake na kwana biyu zan yi ƙoƙarin rage maka hanya in raba ka da ƙasashen mu na aljanu. Ya ɗauke ni da kansa har wani babban birni na waɗansu mutane da ake cewa za su mallaki duniya duka, wai su Turawa. Da za mu rabu ya kawo wani zobe ya bani na zinariya, ya ce shi ma yana da bawa kamar na takobin nan. Na ji na matsu na goge shi sai bawan ya fito don ban iya rakon takobin nan. Ya ce amma yanzu da ruwan Bagaja da ke tare da ni ko na murji zoben aljanin ba shi da ikon fitowa sai ran da muka rabu da ruwan Bagajan nan. Na ɗauki zoben nan na sa a hannu, na ɗauki kwalbar na ɗinke ta cikin aljihun rigata don tsoron faɗuwa. Ya ce ina marmarin ganinsa sai in kwararo Juma'a wurin kawuna wallima. Kowane daren Juma'a sai ya zo gunsa su raba dare. Na faɗi ne godiya don murna har na riƙa kuka na tafi gare shi ina roƙonsa gafara ko ne masa wani abin da ba shi kenan ba cikin hanya. Na ga dai ya ɓace sai na nufi teku na tambayi nasaran da ke mulki da jirage ya sa ni jirgi zuwa ƙasar Sudan. Ya ce baya sona na faye dauɗa. Yana tsammani baƙar fatan nan tawa dauɗa ce ta min kanta, bai san halitta ce ba. Nayi nayi suka ki karewa ma suka kore ni kusa da su, wai ina wari kada in sa musu kaya. Da gari ya waye sai na samu wani tsohon kwale-kwale na gyatta na tsunduma Bahar Maliya da kayan abinci na da gare wani ruwa da ruwan teku baya shawuwa, wani gishiri gishiri gare shi. Na nufi wajen jihar Sudan na ce in Allah ya nufa in kai ruwan nan na Bagaja Sudan sai yana kai. Na ga dai mun ko fara hangen shinshinan ƙasa ba, sai na bar tukin na ce mu je zuwa, in Allah ya nufa mu je. In na ji barci sai in tayi ban kula ba. Na yanke ƙauna ga tsira fat muka yi tayi har lissafin kwanaki suka ɓace mu. Ina bacci ran nan sai na ji jirgi na ya tsaya. Na buɗe ido sai na ganna tsakar wani abu kamar rijiya rijiya. Na saurara sai na ji kamar maganar mutane a bisa kaina. Na tada kai na hangi sama na ce yau kuma nan Allah ya nufe mu da zuwa, to alhamdulillah. Ina nan na shawarwari sai na ga an zuro guga, sai na kama na riƙe, aka ja na ja na riƙe. Sai na ji an ce a'a, me ya riƙe mun guga? Sai na ce ni na faɗo cikin daren jiya, ina tsoro kada in ce daga Bahar Maliya na fito su ji tsoron fidda ni. Ko da na ce haka sai na ji an yi kururuwa. Nan da nan mutane suka taru, aka sa min igiya na biyo ta na fito tsamo tsamo. Su ma duk suka tsatsaya suna kallo na. Da na fito tsamo tsamo suka yi mamaki, su ma ta kawo min harka faɗa. Da gani na sai suka watse dan tsoro, suka tafi suka ga sarkin garin. Zo duk da mutanensa suka tambaye ni, nace musu ni mutum ne dan adam, ku bani abinci in ci tukuna, sa'an nan in ji daɗin gaya muku labari na duka. Sarki yasa aka kawo min abinci na ci, motsin teku ya tashi kuranta ni, sai da na sha magani kwana 7 sa'an nan na warke. Na yi kwanaki tukuna hankali na ya komo min, dan kamar zan yi hauka ne, dan ganin da na yi kamar na fito daga lahira ne. Da hankali na ya dawo bayan kwanakin nan sai na ga mutanen garin kamata ne, ɗabi'o'insu duka da maganarsu da tufafinsu da launin jikinsu kamar na mutanen Sudan. Da na lura da haka sai na tambayi sarki na ce ran sarki da ina nake? Ya ce a cikin birnin Kano. Na ce wata kanan ta ƙasar Sudan? Ya ce i. Na ce to ina Kwantagora take a nan? Ya ce nan kudu maso arewa, tafiyar kwanaki 15, ba magama ba cin zango. Ko da na ji haka sai na salati na ce Allah gwani. Na ce ta ina na zo nan? Sarki ya sa aka kai ni wani katon gida aka ce ta rijiyar nan ka fito. Na ce ina sunanta? Suka ce Mai Burgami. Sa'an nan na ce wa sarki kun ga Mai Burgami? Idan ta ya gamu da Bahar Maliya. Daga Bahar Maliya na fito. Allah ya nufa ƙarfin idan rijiyar nan ya jawo ni har nan gare ta na fita. Suka yi mamaki, na ba su labari na tun daga farko zuwa ƙarshe. Sarki ya murna da jin haka. Labarin fitata ta rijiyar nan ba wai ba yanke cikinsa.
Ko yau ka so ka ji labarin, in ka tafi Kano ka tambaya ka ji. Kowane Bakano mai shekara 20 da haihuwa ya san labarin.
Kowa ka tambaya a Kano ka ce nuna maka mai burgami, ya kai ka har gidan da take. Dan tsoron kada wani garin jan ruwa ya fada ya halaka, sarkin Kano ya sa aka yi murfin ƙarfe aka rufe ta, ya sa kuma aka kulle gidan dan a bar zuwa. Yanzu haka tana na a kulle, ruwa kundin, ba a taɓa yashe ta ba tunda aka yi ta. Bayan na huta kwanaki 10, sarki ya bani kyauta mai yawa, ya sa aka ɗauke ni bisa taguwa aka kai ni har ƙofar gidanmu a Kwantagora. Shekaru 15 kenan na yi cur tun daga fitata har ran da na sauka gidanmu. Liman ya fito ƙofar gida ya kasa gane ni. Na fita ɗan yaro mai shekaru 15, na dawo dattijo mai shekaru 30, gemu buzu-buzu har da saje da sa hana ƙarya. Da na bayyana masa ni ko wane ne, sai rungume ni, nan muka yi ta kuka da murna. Muka shiga gida da shi. Ko da tsohuwata ta gani bata manta ni ba, ni kuma ban manta ta ba, sai muka rungume juna muka some dan murna. Aka yayyafa mana ruwa muka farfado, duk gari aka yi tewa iyayena barka. Liman ya gaya wa sarki ɗansa da ya fita yawon duniya ya dawo. Sarki ya aiko a yi mun maraba da zuwa. Ba wanda ya san abin da ya fidda ni daga gida, balle fa abin da na samu. Bayan na yi kwanaki 7 na huta, ran nan na je ga liman da shi da uwata, na kwashe labarin tafiyata duk na gaya musu, tun daga ran da na fita har ran da na dawo. Na kwanto ruwan bagaja domin nuna musu, sai na ga duk ƙashi ya zube sa'ad da ake ƙwallo da ni cikin Bahar Maliya, saura ɗan taraf. Na nuna musu wanda ya rage. Da liman ya ji haka ya tashi nan da nan ya tafi ya gaya wa sarkin Sudan. Aka sa aka kira ni, na ba sarki labari duka, na nuna masa ruwan bagaja. Ya kama ni ya rungume, ya sa aka yi ta buga min tambura tun daga safe har azahar. Kai in gajarce muku labari dai, shagalin da aka yi da murnar da aka yi da alherin da na samu ga sarki da mutanensa da mamakin da aka yi nawa ba shi faɗuwa. Na tambayi sarki yaron da na bari ba shi da lafiya ya warke, wato Yarima da liman fa ya ce da za a ba shi ruwan bagaja da ya warke. Sai ya ce mun yi magani har mun gaji, har yanzu dai abin na ci gaba ne, mun fi so ma ya mutu yanzu ya huta, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har shekaru 15. Da na ji haka na ce to tsaya mu gani batun da liman ya gaya maka gaskiya ne. Na ɗauki tsinke na tsoma cikin kwalbar ruwan bagaja, na jefa tsinken cikin wani ɗan ruwa a kwano, aka ba yaron ya sha. Da haɗewarsa sau ɗaya sai ya farata tashi, nan take warke, sauran ƙarfi kawai. Sarki fa ya murna kamar ya ɗauke ni haɗe. Jama'a suka yi ta mamakin martabar ruwan bagaja. Liman ya yi mamakin labarin wansa da labarin sarkin aljanun duniya. Sarki ya kira liman ya ta roƙonsa gafara saboda ƙaryata shi da yi ran da ya magana ruwan bagaja, suka gafarta juna. Amfanin tafiyar nan tawa tana da yawa ga mutanen ƙasar Sudan duka, amma ba su sani ba. Kafin yi tafiyar nan, magungunanmu na ƙasar Sudan ba safai suke ci ba, don babu wani ɗan ɗigon albarkar ruwan bagaja ga itatuwa da dabbobin ƙasar. Amma da ruwan nan da na ɗebo ya zuba a Bahar Maliya, sai ya game ta duk don darajarsa. To duk hadarin da ya tashi daga bisan Bahar Maliyan ya ba da ruwa a ƙasa, to duk itace da haki da dabbobin da suka sha ruwan nan, in an yi magani da wani abu na jikinsu, sai ka ga abin na haske. Kaga yanzu magungunan ƙasar nan sun fice saboda ruwan nan nawa da ya zuba a teku. Yanzu an samu ice ko dabba da ta sha ruwan da ya fito daga tekun nan wanda ruwan bagaja ya zuba a ciki, aka yi magani da shi, sai ka ga ya ci. Bayan na huta kamar wata ɗaya, sai na yi shiri na murza zoben nan nawa. Da aljanin ya fito na gaya masa sunayen garuruwan da na ajiye kayana duka da kuma inda na bar matata. Ya ɗauke ni muka tafi, na ɗauko abina, ko allura ta ban bari ba a wata ƙasa da ka sani na ajiya, duk suna cikin gidana yanzu. Ina tattara kayan nan nawa, ran nan sai na ce aljani ya kai ni garin da na baro matata Rakiya in ɗauko ta. Ko da ya kai ni sai suka yi murna da ganina.
Muka fita yawon ƙasa da ita. Mun kai wani ɗan ƙauye, sai na ga Zurke a kasuwa wajen mahauta yana kiɗan kurtuku, yana hafshi wai shi karen maroƙa ne. Ko da na ƙyalle ido na dube shi, sai ya ji na ce Zurke ɗan Muhammad. Ya dube ni duk ya shafe fuskarsa da gawayi, ya ce himma dai ɗan Shehu. Ya yada kurtuku ya biyo ni, duk mutane kuwa an dafo ni. Muka ba juna labarin rabuwanmu da kuma dalilin rashin gamuwanmu da sauri haka. Na ba Malam Zurke dukkan dukiyata ta garin, na bar shi a nan yana damawa yadda ya so matuƙar ransa. Na ɗauki matata na koma Kwantagora da ita. Zaman nan nawa yanzu na yi buƙatar ganin Malam Zurke ko wani da na saba da shi, ko matata ta yi buƙatar ganin iyayenta, sai in murza zoben nan, aljani ya fito ya ɗauke mu da dukkan abin da nake so. Gidan nan ma aljanu suka gina min shi. Da na so in ce su gina min gidan ƙarfe, na ji tsoron kada zuciyata ta ja ni ga girman kai. In dai batun duniya ce, mun gode Allah. Ni kam yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, ƙurunƙus, ko ka yarda ko kada ka yarda.